Wasu a cikin mallumanmu ko almajiranmu na can Afirka, na rantse da Kur'ani izifi 60, raguna ko rago dabba ya fi su hankali, ya fi su wayewa. Kauyawa ne, dabbobi ne, ba su san inda aka nufa ba. Makiyan Allah ne kuma makiyan manzon Allah, amma da sunan malanta, ko sun doki rigan malumma suka sa ko rigan almajirai suka sa. Bawan Allah ko baiwan Allah da kuke sauraron mu, na ga wani cece kuce kan batun carbi, wannan tasbaha. Na zamna na yi tafakkuri, na yi tafakkuri, ina tafakkuri cikin batun carbin ga. To abinda na hango nan, duk wani malami ko almajiri, babba ne ko yaro, har yana ce ma mutum wannan bidi'a ne, carbin kaza riƙa shi ba kyau, wato billahi allazi la ilaha illa huwa, makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah ne, domin abin da yake gaya maka, yana gaya maka kai wulgi da tasbih ne. To amma ba ni aron kunninka ko ba ni aron kunninki, duk wani musulmi, namiji ko mace, malami ko almajiri, matukan mai shin musulmi ne ko musulma ne, in sun riƙa carbi hannunsu, me suke faɗi? Azkaran sun ga zikiri suke yi da shi, wani istighfari, wani salatin annabi, wani la ilaha illallah, wani subhanallah walhamdulillah, wani azkarai dai, wani zikiri ko wani sunan Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Latifu, ya Fattahu, ya Razzaku. To yanzu malami ko almajiri, tasbahan shi ya dame ka ko dai abin da ke fita bakin mai shin? Kuma wasu, in ji Bature, suna use wani kalma wai comfortable. Wasu sun fi son su riƙa carbi hannunsu suna yi. Kamar ni haka, zan yayi da hannuna, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, na fi son yi da carbi da hannuna. Na fi son riƙa carbi da hannuna, saboda in riƙa carbi na iya kai awa 1, awa 2 yana hannuna, ina yawan zikiri, ina yawan zikiri. To yanzu malami kake ko almajiri, in dai ba shashasha kake ba, ba dabba kake ba, ba rago gagararren ba kauye wa'inda ba kusa inda aka nufa ba. Ga abubuwa da yawa da ke ci muna tuwo a kwarya a cikin addinin Musulunci. Ba wai kuna yi ma musulmai nasiha kan batun wurin sana'a ko yawan nafilfili, yawan bautan Allah ba. Abin da ya dame ku shine carbi. Kuma hana mutum riƙa carbi ko ka ce mai bidi'a ne, ba daidai ba ne, kaman kana hana shi ya yi ma Allah bauta ne ko ya yi ma Allah zikiri. Domin in dai kai ba wawa ba ne, sha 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 rago, ganin carbi hannun musulmi, kai da kanka ka san abin da yake yi. Carbi wannan, ko da mai bautan turu ko sarkin turun duniya ya carbi, kai manufanka innamal a'malu binniyat, kai kana amfani da shi ne kana bautan Allah da shi. Ko da mai bautan turu shi yayi carbi, ba dai niyyanka ne bautan Allah ba, kana yi ma Allah kirari, shine almuhimmi. To amma da aka sani, wa'annan kauyawa, wawayen malummanmu da wawayen almajirai su zo suna da'awa, suna batun carbi ba kyau, bidi'a ko da na ce hawa yau kuna cikin wanga abu, hawa yau inda duniya ya kan ga, inda duniya ya kai yau, 21st century, in ba ka zama shashasha wawan malami ko wawan almajiri ba, ka zo ka bata lokaci kana da'awa, kana batun wai carbi irika shi bai da kyau, bidi'a ne, a'a kaza, wawan banza, ragun malami. Domin ni na yi imani tsakanina da Allah, duk wani musulmi, ba ruwa na in kai dan Izala ne ko dan ɗarika ne ko dan Istikama ne ko kai dan kowane akida kake, matukan mai shi musulmi ne yana sallah, in ka ga carbi hannun shi, to yana kiran Allah ne, Allah yake yi mazikiri, Allah yake kira. To shi sa in kun waye, kuna da hankali, kun san inda aka nufa, carbin ba shine muhimmi ba, abin da yake yi da carbin shine muhimmi. To shi yan malumma ko ƙananan almajirai su zo su zamna, ku bata lokacin ku, kuna son ku hana mutane yi ma Allah bauta ko yi ma Allah yawan zikiri.
Domin wasu kamar ni haka ina cikin wanda in mun riƙa carbi, wallahi ina iya kai awa 2 ko ya fi awa 2 ma ina zikiri. To shi yasa ka zo kana ce min bid'a ne, ba daidai ba ne, Annabi bai riƙa ba, Krista suka soma, menene me ya manan shi? In yi wulgi da shi ko in bar bautan Allah? Don ina yi da hannuna, wallahi billahi allazi la ilaha, wani minti 10, minti 20 ina manta ma. Amma in narka carbi ko in carbi na jikina, yana kara min ƙarfin gwiwa ne, kamar tashi ka je ka yi zikiri, iya alwala, ka riƙa carbi kana yi. Ko wurin aiki na, wallahi muna zaune shi ina riƙe da carbi na ina haka. To malami ko almajiri, babba ko yaro, in dai ba rago kake, dabba wawa shashasha ba, ka zo ka bata lokaci kana batun carbi, tar da irin ku. Allah ya sine ma irin wayannan malluman nan. Salamu alaikum.
Yau shine hukuncin jan carbi a cikin addinin Musulunci. Kwanan nan an yi ta samun cece kuce, wasu suna cewa jan carbi sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, biɗa ba ne. Wasu kuma ana samun yara matasa wanda karatun su yayi kaɗan da rashin bincike da kuma neman suna, a ce su sun san wani abu, suna ta maganganun da bai dace ba, wanda wa'ina abubuwan da suke faɗi alamomin tashin alkiyama ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To kai tsaye, jan carbi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisai ingantattu sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na jan carbi. Wannan littafi da yake hannuna sunansa Tuhfatul Ahwaz bi sharhi Jami'i Turmuzi. Wannan littafi mujalladi na 7, shafi na 203. Malam ya kawo hadisi akan jan carbi, yake cewa kaɗan daga ciki ga abin da malam ɗin yake cewa. Ya ce wannan hadisi waya dullu, yana nuni ala jawazi, a bisa halaccin addit tasbih bin nawa, jan carbi, a yi tasbihi da carbi kamar wanda muka saba a nan, carbi ko da duwatsu ko wasu abubuwa haka, walhasa da kuma duwatsu, ko a samu su 'ya'yan itace da za a ɗan sassoka ko kuma duwatsu. Ya ce saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqas, hadisin Sa'ad ɗan Abi Waqas, annahu dakhala ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi ya shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala imra'atin, ga wata mata, wa baina yadaiha, in ji Sa'ad ɗan Abi Waqas, babban sahabi, ya ce hannun wannan watan nawa au hasa tusabbihu bihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganta da Sa'ad bin Abi Waqas a hannunta akwai wani kaman itace haka tana ja, ko kuma akwai kan waɗansu duwatsu da ta ajiye tana ja. Ya kawo hadisi. Bayan wannan kuma, bayan wannan hadisi da ya kawo, sai ce wa hadisu Safiya, da kuma hadisin Safiya, qalat, tace dakala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya shigo mun, wa baina yadayya 4000, a hannuna nawatin usabbihu biha. Ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo mun, ya same ni a hannuna akwai wasu ƴaƴan itace wanda aka sake kamar carbi dai, kusan 4,000 wanda na ajiye su ina ja. Ya kawo hadisin. Bayan wannan ya ce aka raja humar Turmuzi, Imamu Turmuzi ya kawo wannan hadisi, fihi ma, a cikinsu. Ƙalar Shaukani, Imamu Shaukani ya faɗa, in ka duba littafin Imamu Shaukani gashi nan cikin Nailul Autar kenan da malam ya kawo su, sai ce Imamu Shaukani ga abin da yake cewa. Ya ce in ka duba cikin littafin Imamu Shaukani, Nailul Autar kenan, Nailul Autar, ya ce na Imamu Shaukani, mujalladi na 2, shafi na 211, ya ce hazal hadis ko kuma hazanil hadisani, waɗannan hadisai guda biyu, in ji Imamu Shaukani, ya dullani, suna nuni ala jawazi, a bisa halaccin addat tasbih bin nawa, jan carbi da wa'annan katakwayen ko kuma wa'annan duwatsun da dai sauransu, in ji Imamun Shaukani. In ka duba Nailul Autar da ya kawo su, in ji Imamu Shaukani ya kawo, ya ce halaccinsa ya halatta, ya ce saboda hadisi. Ya ce wakaza, hakan nan Bisabhati, yace hakan nan, wakaza, hakan nan, bisubhati li adamil fariqi li taqaririhi sallallahu alaihi wasallama lil mar'ataini ala zalika wa adami inkarihi wal irshadu ila ma huwa afdalu la yunafi al jawab. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan mata tana ja, bai hana ta ba kuma bai kyamata ba. Waɗannan hadisai guda biyu, saboda haka Imamu Shaukani yace ya halatta a ja carbi, inji Imamu Shaukani. Kaga ya kawo wannan. Bayan wannan, in ka duba, ya sake kawa, ya ce daga Abi Safiya maulan Nabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana, shi ya kasance, yuda'u lahu nid'un wa yuja'u bi dhanbil fihi hasan fayusabbihu bihi ila nisfin nahari. Ya kawo hadisi daga cikin magabata, akwai da ake ɗauko masa buhun tsakuwa ko kuma sannan itacen, ya zo ya rinka jan carbi sai ya kai yamma yana jan su, yana yin tasbihi, yana istighfari. Bayan wannan, malam ya sake kawowa, ya ce wa akrajahu Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya kawo wannan hadisi fi Zuhudi. Wa akraja Ibnu Sa'ad an Hakim bin Dailami anna Sa'ad bin Abi Waqas dan Abi Waqas kana, ya kasance, yusabbihu bil hasa. Tunda Sa'ad dan Abi Waqas ya shiga gun wannan mata, ya raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gun wannan jatuma, ya same tana yin carbi, shi ma sai ya ci gaba da yi, inji Imamu Nawawi, inji Imamu Shauka.